Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast. Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na spa ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba. Sai kun zo.
Salamu alaikum. A'a.
Wallahi. Ko a ido ma gashi akwai bambanci.
Me haka?
Rashin adalcin nake gani.
Rashin adalci kuma? Ni nake miki rashin adalci?
To in ba rashin adalci ba, ta ya za ka bani kuɗi ƙalilan ita kuma ka ɗauke ta? Watakan saboda tana 'yar gwal, ka kai ta Wasai Investment ta sai kaya har turmi 5.
Masu nagarta, ni kuma ka bar ni haka.
Adadin kuɗin da na baki, kika ce zaki je ki sayayya. Adadin kuɗin na fita da ita aka kashe.
Allah na gode maka. Yanzu yanzun nan da za mu fita na ce miki ki shirya mu je Wase mu yi siyayyar abubuwa masu kyau. Kika kafe kika ce sai kin je gurin 'yan fakejin.
Ba da ke nake ba, da shi nake, ban zo kanki ba.
Kin fita kin yi naki sayayyan ku? Ba su ba ne nan.
Ina ruwanka da nawa, wallahi sai an kai ni.
In an kai ki shikenan hankalinki ya kwanta?
Shikenan.
Gaba ɗayan shi 150,000.
Wai kana nufin duka kayan ka lissafa?
Duka wannan kayan a 150,000.
In dai a Wase Investment ne zaki same su da sauƙi fiye da haka.
Gaskiya ni ba zan yadda ba, kamar yadda aka kashe maka 350, ni ma wallahi sai ka ci kamar raguwar lissafi.
Kumallon mata.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Sake, wallahi, wallahi sai na ɗaura gona hajiya. Wallahi sai na ɗauki rago. Sake min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, me yake faruwa?
Kin shiga uku kamar ya? Ai baki mutu ba. Bari ki jin gaya miki, babu wata shegiya ko shege da muke tsoro wallahi a nan gurin. Ehe.
What happened?
Kamar ya wata happened? Yallaɓai? Ta hafi ina abin da kake gani a idon ka ai. A'a. Baraka. Baraka. Me ya faru? Me ya faru? Inna ilaihi raji'un, Maryam. Baraka! Baraka, dan Allah dan Annabi ki tashi. Ɗebo ruwa ke. Baraka.
Wai me aka yi miki ne ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Zina, ban ga 'yata ba. 'Yata. Ban ga jaririyata ba.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Tabdija. Kwai ma yawa yau barantana ɗan kaza?
To wai tukunna ma ina kika ajiye ta?
A ɗaki na batta.
A ɗaki kika batta ta ɓace sai ka ce wata allura?
Na duba ɗakin babanta, na shiga na fito, shi ma nan ban ganta ba. Kawai in juya in gani na ga ban ga yarinya a kusa da ni ba.
Ina, ai wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba, wai bindiga a cikin ruwa wallahi. Kai, ƙarya ne fa. Wallahi ƙaryan boka ko wani munafiki ko munafuka a cikin gidan nan wallahi. Ba dai mutum ba wallahi, sai dai Allah. Ehe, wallahi sai an jira mu.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi.
Ƙwarai kuwa, faɗi da babban murya ke ma.
Ga yana kun fara ganin mugun alkaba'in ku, kun sato rago, ga satan jariri, ga maita, duk kuku kadai.
Ga sharin satan rago dai, za ki zo ki zubar mana da mutunci. Ƙarya kike, munafuka, munafuka.
Ni ragona ba za a ci shi ba. Wallahi ko maita kuke rufa sai na ɗau nama na. Ke wallahi ki bari.
To ki ɗauka in gani, ɗauka in gani.
Ai wallahi mun ɗau.
Zan ga yadda za a ɗauki rago. Zan
Ka daina min haka, ka daina min haka. Ehe. Kuka aiku da gayyar mayu, gayyar tsiya.
Wannan wace iriyar masifa ce, sace jaririya kuma? Kina ganin za mu iya wannan sabgar? Bari abin da na gani ki. Amma kuma kin san me?
Iko.
Yadda za yi.
A'a, mu shiga mana, Baraka.
A'a anti, wallahi yarinyar nan anti.
Ke, in faga maciji ba a nuna ja, barki jin gaya miki. Ai wallahi wallahi muddin yarinyar nan yau bata fito a cikin gidan nan ba, wallahi wanda ya mutu ma sai ya dawo. Wuce mu je mu ɗakin, zo mu je.
Kadda a ce jaririya aka sace.
To waye sanin musu in ta yi wari ma ji.
Ke bakin ke sar ɗanyen kashi, ba dai jaririyar mu ba.
Sassa jaririya.
Bismillah.
To shi
Ga ki gashi.
Ni waya wace tashar ma muke ne? A Mariri muke ne ko a yan
A tashan unguwa uku muke. Na ce a tashan unguwa uku muke. Yan rainin wayo, kin isa ki zo ki raina mutane hankali?
Ni za ki gaya wa magana? Uwarki. Na ce uwarki ko baki ji ba?
A'a malama, ban gane ba, an yi gabas da kare, ina zaki je haka?
Kamar ya ina zan je? Ciki zan je na ga.
Ciki inda me zaki je ki gani? Me kika aje a cikin ɗakin da zaki je ki ɗauko?
Ba kya jin Baraka na iko ne?
Na ji, sai aka yi yaya?
Kamar ya ban gane ba.
Ai ke zan ciwo ban gane ba.
Kar ki manta fa, Zina ƙawata ce. Ya zama lalle na shiga na duba tunda na ji Baraka tana ihu. In ga me yake faruwa.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
To sai aka yi me?
Shiga zan yi.
To shiga ga ƙofar nan. Ki ba za ki shiga cikin ɗakin nan.
Me yasa ba za ki bar na shiga ba? Zan je na ba da agajin gaggawa ne.
Yan kwana-kwana za ki je ki ba agajin gaggawa ba.
A gani ai. Hello, Honorable. Na? A tukuna dai. To, insha Allah, duk abin da ke akwai zan sanar da kai immediately.
Okay, sir.
Ƙawata, anya gidan sunan nan akwai haske?
Tarma kuwa, me kika gani?
Ai na ga ana ƙoƙarin kira mana Mission Impossible ne. Komai ƙara rikirkicewa yake. In wannan ya mutu, wannan ya taso.
To ai mu haka muke so. Kin ga yadda za mu yi komai hankalin mu kwance.
Anya kuwa?
Wai ya kike wani abu kamar wata sabuwar ba. Lafiya? Kallo haka? Bashi ko tara ko kuma irin sa idon ku na yan unguwa?
Ke da wani ido kika kalle ni har kika san ina kallon ki?
Kamar ya? Ba zan magana ba? Kaga mata ta tsare mu da ido kamar wata samu Arewa 24 ko kuma Sairan Movie. Ha, ko bashi kike bi na?
Fati, ke kuma kunnenki kamar rediyo, kina son jin labari.
To ai da babu labari da baki ganni a gidan nan ba, ni fa kullum haka nake, guntsi fesar.
Ai ko wata rana zaki guntso bala'i ko kuma ki guntso abin da zai fi ƙarfin ki.
Kin ganni haka nake, ga dai girma a tsaye amma hankali kan wala in miki ta Fulani.
A haka dai na yi wa Gerard da ke yarinya, bari in gaya miki. A haka zaman cikin gidana ya gagare ki, na miki cikin out kika bar gidana.
Ki dinga neman hanya, wai makaho ya so gulma. Ina abin yake kwaɗo ya ci maye. To a wannan gidan akwai wani muhimmin mutum goron miji? To me ya kawo maganar miji a wannan gidan?
Gaya mata yau da babban murya, 'yan aure ibada.
Ai ko bari in gaya miki, duk ɗan sunna ba zai ki aure ba, sai dai idan aka sai aka samu wallahi.
Ai kam kada ki fara, domin kuwa goron asali ba zai yi mana kyau ba. Da gani har ke, sannan kuma idan magana ake ta kyawun asali, kin san na fi ki kyau ko ma ta menene.
Kul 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 kul, kada ki fara, domin wallahi kin san tsakanina da ke ba za ta yi mana daɗi ba kuma ba za ta yi mana kyau ba.
You shut up! San cewa a gaban hukuma kuke, kuma duk irin abubuwan da kuka faɗa za mu tattara mu ajiye shi hujja a gaban alƙali Manta Sabo.
Ya waƙi ya ɗan kwali ya baki amsa.
Allah, ai ba ma wannan magana.
Wallahi.
Ke, me kike cewa ne? Kamar ya me nake cewa?
Da alamu dai ba ku da kunya ko? Wallahi, bari ku ji, idan na kai ku station sai kun gane ba ku da kunya gaba ɗayan ku, zan yi maganin ku.
Au, ashe dai kawai in ka kama iya hukunci za ka yi wa mutum. Na yi tunanin idan ka kama ai za ka iya cire wa mutum rai ne. Tunda ba rai za ka cire wa mutum ba, ai kaga ba abin da za ka yi wanda zai ma amfani.
Ke, wallahi ni bago ne, ba ni da dama. Idan na fara tafkarki a gidan nan, wallahi sai kin gane cewa ba ni da dama wallahi.
Ana na rasa miski.
Hello?
Hello, officer, me kike a ciki ne har yanzu?
Sa abin ne akwai controversial.
Da Allah malama ki saurara. Kin san cewa kame muka zo yi, ba wai mun zo taron bikin suna ba ne.
Ranka ya daɗe, akwai babban matsala fa.
Kamar yaya? Malama, ku kwaso su ku fito mu tafi.
Ke baki da kunya ko? Ko ke ce kanari ko ci kwaikwaiwa. Wallahi sai na nuna miki baki da kunya wallahi. Kun yi karama.
Wai me na yi ne da Allah ka sani a gaba da masifa ne? Me na maka?
Kofur, kwantar da hankalinka. Idan muka je can, Za ta gane kuskurenta.
Kana ji na? Dan Allah idan kuka kai ni station din, idan kuka kulle ni, ku ɗauki makullin ku jefar idan ku ne Azra'ilu, ku cire min rai.
Furcin da kika yi kenan ko?
Ka dai wacce zaka ɗinke wa baki, amma wallahi ba mu ba. Cap ɗin.
Yanzu ku ɗan sandan kuke faɗa wa irin waɗannan maganganun?
A'a to ɗan sanda ubana ne da bazan faɗa mai magana ba.
Ke! Bi kenan. Wallahi idan muka je station ba da mutunci.
Keep quiet!
Ƙwarai kuwa nake gaya maka.
Wannan shi ake kira dankali. Kai!
Yanzu ma magana ake ba a ga jariri ba kuma komai zai iya faruwa.
An sace jaririya? An sace jaririya. Wonderful.
Wallahi ke gajeruwan nan. Wallahi sai kin kwashi kashinki a kotu. Kotu direct.
Ina dai kotun duniya ne ba kotun lahira ba, to ai da sauƙi. Kotun Allah kaɗai nake jin tsoro ba kotun ku ba wallahi.
A abin da zaki ce kenan?
Kofur, na fuskanci 'yan matan nan bakinsu baya yin shiru.
Yes, sir.
Sai ka tarkata mana su, mun je mun watsa su a bayan sel, sannan hankalinsu zai dawo jikinsu.
Shi kenan da inda suka dace kenan. Tarkata su gaba ɗaya a sa su a sayar. Daga nan sai kotu.
To wai da Allah an ce maka muna jin tsoron sel ɗin ne? Ina dai iya sel ne, daga nan ku ce za ku kai mu lahira shikenan fa. To sai me aje mana?
Ke! Wato ba kya gyara lafazin harshen ki ko?
Zuwa za ka yi ka gyara min.
Shut up! Kofur, arrest her!
Yes, sir!
Now!
Kar ka kuskura, kar ka kuskura. Na rantse da Allah ka taɓa ni sai na ɓarar da kai.
Na shiga uku anti. Anti wai me yake shirin faruwa da ni ne? Daga wannan masifar sai wannan? Tun kafin a je ko ina irin waɗannan abubuwan sun fara faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, ya zan yi ni da rayuwata?
Baraka ya isa haka. Wai menene yake damun ki ne haka?
Haba anti, anti komai ma damuna yake.
Na fahimta, amma ki kwantar da hankalinki mana Baraka.
Haba anti, ta yaya kike tunanin hankalina zai kwanta? Ragon sunan nan shi ma an zo an ce na sata ne. Ga 'yan sanda sun zo za su tattare kowa da ke gidan sunan nan. Ta ina zan samu kwanciyar hankali?
A ƙarya ne. Kamar ya ragon sunan da aka ɗauko aka yanka miki a ce na sata ne. Haifuwarki ta farko a ƴarki ta fari?
Shikenan, na ji. To amma 'yan sandan ya zami da su?
To ai ko yanzu ke ce da riba wallahi, tunda mun fita mun tsura musu ciki mun ce ai Jamila ta ɓata ba mu ganta ba.
Me yake cewa?
Zuwa za ka yi ka matsa bakina.
Ke ba da ke nake ba ne? Ye?
Bakina za ka yi ka
In ba tsoro ba ki yi magana mun sosai. Mara kunyar. Ƙaramar mara kunya.
Kofur! Kofur! Ana kiran ka a can. Kyale su zo ka wuce mu tafi.
Yes, ma!
Ku kuma wayannan masu kama da mazan, ku tashi ku bar nan wajen 'yan gayyan su.
Su je ina kuma?
A'a to ni kuma ina na san za su je. Baraka kya tambaye ni?
Now!
Kai, ku je.
Will you go or not?
Put your shoes. Put your shoes. Will you go or not? Put your shoes. Put your shoes. Put your shoes. Ku je, ku je. Move. You are very stupid. Go, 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 go.
Ke kin ji wata ƴar shegiya wai tana tsaye da matan nan, ko uban me za ta mata oho?
Abin da ya fi min ciwo da take cewa wai ragon sunan 'yata wai na sata ne.
Ya haka yallaɓai, ban gane ba.
Ba ki gane ba kamayya.
Wai an yi gabar da kare. Kin ga in kun gama abin da ya kawo ku, ni ma fa akwai tawa matsalar zan shigar da ita. Saboda ina da damuwa.
Kina da hankali kuwa? Ba fa gurinki muka zo ba, ba ke kika kawo mu ba.
A'a, ranki shi daɗe. Ai gani ne in kun gama da wancan matsalar, mu ma nan ai kamar asibiti ne, magani muke nema. Dole ne a yi mana maganin abin da ya dame mu ko?
Idan kina da matsala ki zo ofis.
Amma labiya ba za ku taimaka min da wani yanayi ko wani taimako ku bani ba na gudunmawar su gaggawa?
Na ce idan kina da magana ki zo ofis.
Tsakanina da ku sai kuma siyata. Ragona.
Rago fa ba zai ciwu ba.
Da alamu fa sun tafi.
Da alamu ke kuma yanzu na ga hankalinki zai kwanta ko?
Sosai ma.
To amma wai in tambaye ki, ya aka yi wannan basiran ta zo miki da kika fita kina ihu an sace jaririya, an sace jaririya? Su Baraka an ɗau haske.
To ai dole, Anti Zainab. Ai ba zai yiwu a ce ina tare da ke kaina kuma ya riƙa ɗaukan marfi ba.
Shine magana mutuniyar. Yanzu aka fara wasa. To shikenan, to ki bata nono ta sha.
Ta. Bacci ma take.
Bata ta sha.
To ai shikenan tunda 'yan sandan sun tafi. Wallahi kuna ina. In ba sai na ɗauki ragona ba, Allah ya tsine wa masifa. Alkur'an sai na tafi da ragona. Tunda 'yan sandan ma sun tafi.
Wai wani rago ke nufi ake tafi da shi? Ragon suna? To wallahi wannan rago ne ki gani yafi ƙarfin ki. Tsinke ba ki saki ɗauka a cikin gidan nan ki fita da shi ba, ballantana kuma ragon suna.
Ke kuma asuwa. Ke kuma asuwa. Har suka za a cin danko? To ki jira layi in ya iso kanki sai ki ɗauka.
In kin fasa ai ga fili ga mai doki.
Ke ki kiyaye. Ki kiyaye ni. In kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Wallahi ki
Wane mutum, wane mutum. Wallahi baki isa ki dake ta ba.
Kin bacca ta da ke yau da ta ga yadda ake a gidan nan. Na fi ƙarfin wallahi ki da ke.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi.
To da ke.
Wallahi ƙarya kike yi.
Ki ga yadda ake.
Hello baby. Gani a ƙofar gidan da na kawo ki ɗazun inda ake sunan. Eh, ungan walawal ɗin. To sai kin fito, ina jiran ki.
Kai, ɗauko ragon nan mu tafi.
Idan ka isa ka ɗauki ragon nan in gani.
Zan iya bangaje ki in wuce fa.
Yawwa.
Idan ka bangaje ni, ka bangaje uwarka kenan.
To tunda uwarka ce, kar ka bangaje ta, ka ɗauko ragon.
Ai ko uwa ba tafi uwa ba, wallahi tallahi ka bangaje ta zaka ga abin da za mu maka a gidan nan. Ita kanta uwar taka da ta sake ta mare ni a cikin gidan nan da ta ga dukkan sakwaran da za a mata.
Ƙwarai kuwa.
Me kuke jira da su?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi.
Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wow! Wasai Investment kamfani ɗaya tilo da yake fitar da ni kunya wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, sai sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma makwabtan Najeriya. Ina masu siya online. Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wase da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal Pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal Pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantuna a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilolinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Inna lillahi, Anti Zina, kin ja mana masifa. Kin ja mana bala'i, Anti Zina, inna lillahi wa inna ilaihi.
What? Me zan gani haka? Kun fasa min glass ko?
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Wallahi ita na biyo munafuka, wallahi ba da niyan in fasa maka gilas na fito ba.
Au, haka ma za ki ce? Har wani ikirari kike baki gama da ni ba? Ai ki tsaya tukunna ki kashe wutar da take gabanki sannan ki dawo gare ni. Matsiyaciya.
Ban gane ba. Kana nufin abin da kuka je ku yi bai yi ba kenan?
Ranka daɗe, kamar yadda nake maka bayani. Lokacin da muka je domin mu ba su tsoro kamar yadda muka tsara. To ranka daɗe, muna wurin kawai sai al'amari ya zo ana maganar cewa an sace jariri a gida.
Ban gane an sace jaririya ba.
Kwarai kuwa Hajiya. To ranka ya daɗe, ganin cewa kar allura ta tono garma. Shi sa kawai na ce wa mutanen mu mu bar wurin.
Kenan zuwan naku bai amfani. Kwata-kwata bai amfani ba. To haka ne mana. Me bambanci? Idan har zan ɗauke ku a matsayin 'yan sandan bogi, in tura ku domin ku je ku wanke matata akan abin da ake zarginta, ku dawo haka. Me bambancin sa? An yi ba a yi ba kenan.
Ranka ya daɗe. Ka yi
Ka rufe mun baki da Allah.
Alhaji.
Ba na son wata magana. Ko ku je ku ciro min uniform ɗina. Ku da min da shi. Ai dama ba naku ba ne. Tashi ka. Ko baka ji ba ne? Tashi ku ji da Allah da. Ko aikin banza aikin.
Kai dakata, wallahi ba za a hakura ba sai kun gyara min glass ina.
Bawan Allah, dan girman Allah kai haƙuri. Ba da gangan maka wannan abu ba, dan Allah kai haƙuri.
Wallahi wallahi tallahi bawan Allah, wallahi ba da gangan ta fasa maka ba, kai haƙuri dan Allah.
Ke, kada ku haɗa ni da Allah ku cutar da ni, wallahi sai kun gyara min glass ina.
Ke. Kowa ɗebo da zafi bakinsa.
Kin gani abin da suka ja kansu, Allah ya ƙara. Allah ya sa ya musu rashin mutunci, kada iskanci suke yi.
Kai, kuna ji na? Ba an haɗa shi da Allah yaƙi ba, an haɗa shi da Annabi yaƙi, duk abin da kaga zaka iya wanda ya fa.
A Anti Zina. A'a Anti Zina, kin ga bala'in fa kika ja mana, neman wani kike so ki ja.
Dan Allah bawan Allah kai haƙuri.
Kuma wallahi tallahi sai an gyara min glass ina, kuma sai sun kobo wallahi ba zan rage a cikin kuɗin glass nan ba.
Ko fitika kar ka rage musu mutsiyata, su biya ka kuɗin ka ras.
Ehe.
Ko ka ɗaure su.
A to.
Ko sisi kar ka rage.
To ba matsala. Insha Allah zan ga duk yanda zai a cikin satin nan za mu haɗu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Okay, to no problem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yawa, sai mu yi magana. Yawa. Ah, angon ƙarni, angon ƙarni.
Kai dai bari Ali ya fita.
Ya ake ciki ne?
Wallahi babu ma yanda ba a yi ba. Kana ji? Ni yanzu a ramin ma wayarka. Kira gidan sunan nan su ɗan taimaka mana da abinci. A turo yaro ya kama mana maɗanci ko ba haka ba?
A'a.
Ko ba haka ba ne?
Bismillah.
Allah ya sa ya muku rashin mutunci, ya muku tsinannen duka, ya haɗa ku da 'yan sanda.
Wallahi kuwa.
Bakin bindiga zai ɗauko mana. Ke ni sa'ar ki ce kike faɗa min wannan magana? Eh?
Ne iskanci kike, gashi can ki je ki tare shi in kin isa.
A je can
Za ki sanar ki wani ƙaryar rashin kunya. Na ɗan matsa.
A fara kashe wancan wutar.
Ya dai?
Wallahi ba ma ta ɗaga wayar ba.
Ha, kai ma dai banda abinka. Ka san fa hidimar da ake ciki. Ka san su mata ne ba mamaki ta ajiye wayar can gurin ne kuma suna ta hayaniyar suna.
Bari dai in ƙara kira.
Yayi.
Baraka, ni ne fa Haladu fa, Haladu ne Baraka. Baraka, kin ga Baraka. Yanzu dai ki tsaya ki saurare ni.
Wai ko an gama abinci ne? Mu ɗan turo yaro ya karɓar mana?
Ya lafiya dai ko?
Haka kira 'yan sandan nan. Tashi, don Allah.
Aikin banza. Yara abin da ake sa su daban, abin da suke zuwa su aikata daban. Wannan ai shirme ne.
Ni fa a ganina abin da suka yi sun yi daidai. Kamata ya ma a yaba musu, saboda sun yi kyakkyawan tunani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sai yanzu na fahimce. Amma duk da haka ba, har yanzu muna tsaka mai wuya.
Na sani, amma abin da nake so ka gane, yariyan fa da ake ikirarin an sace, ita ne fa ake zargin muna ƙoƙarin salwatar da rayuwarta. Ta ya kake ganin za mu kare kanmu in har magana ta bayyana akan mu muka turo a ba su tsoro, sannan kuma ya tabbata cewa ga yarinyar ta ɓata sukutum?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai da kin batta faɗa abin da ba da kunya ba. Yadda za a shiga ƙarshen maras kunya a wurin nan wallahi.
Malam, ka saukar da muryarka. Ba ka ganin mata ne kuma yara ƙanana kake ta ɗaga murya kana ihu? Kai haƙuri man da Allah.
Haƙuri ne a cutar da nake ce mai haƙuri?
To ai sai da aka cutar da kai muka samu damar ce ma dan Allah ka yi haƙuri.
To ba za haƙura ba, in kuma kana so haƙura ka biya ni haƙƙina.
Bawan Allah, ya ana baka haƙuri ka ce ba haƙura baka ba musulmi ba?
Kai ba za haƙura ba, sai an biya ni haƙƙina wallahi baka isa.
Ƙawata, ke na ga abin da ya zarce tunani na yau.
Ai ke dai bari, ana yi muna jin daɗi.
Ai kuwa dai.
Amma kin san ƙawata? Kamata ya a ce tun da yanzu hankalin kowa yana kan faɗa nan, mu shiga mu abin da ya kawo mu kafin hankalin kowa ya dawo kanmu.
Kamar kin kawo idea akan wannan abun, kin ga ko yanzu muke da dama kuma ya kamata mu aiwata abin da ya kawo mu.
Ta shi yasa nake son ki. Kafin hankalin kowa ya dawo kanmu mu shiga mu abin da ya kawo mu, ba wanda zai kawo mun yi wani abu.
It's fine. Deal done. Yanzu daga ina na mu fara?
To wallahi tallahi ko ka haƙura ko kar ka haƙura duk uwar ubansa ɗaya.
Oh, na lura kai matsiyaci ne, tantirin talaka ne, fakiri ne kai, baka san darajar moto ba. Shi yasa inda ka san darajar moto, ba za ka ce hakura da ba.
Ai tsiyar ake so a nuna ma. Ai tsiyar ake so a nuna ma. Kaga rabu da shi, rabu da shi. Idan ka ƙara shigo a unguwar nan wallahi mun ma dukan ya, mun ma dukan ya wallahi. Wallahi ba dan kana ce girma ya faɗi shi zo mu tafi da Allah. Da na sa yaran nan sun ma dukan ya wallahi.
Allah ya sa ya muku rashin mutunci, ya muku tsinannen duka, ya haɗa ku da 'yan sanda.
Wallahi kuwa. Bakin bindiga zai ɗauko mana. Ke ni sa'ar ki ce kike faɗa mun wannan magana? Eh?
Ni iskanci kike, gashi can ki je ki tare shi in kin isa.
A je can.
Za ki zara ki wani ƙaryar rashin kunya. Dan Allah dan matsa.
A fara kashe wancan wutar.
Kaga dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku rabu da shi. Ana tana ka da Allah da Annabi tuntuni ka ki aikin banza aikin wafi a wannan gwangwanin mota gwalle.
Rabu da shi dan Allah.
Motar adam
Rabu da shi, zo mu je.
Motar adam.
Ba mu za ka gori ba.
Banza matsiyaci.
Zo mu tafi, ƙyale shi.
Ai da ganin kasa da gilasin wallahi bororo ne. Bororo ne. Bororo ne. Biyo nan kaisa. Kaisa. Zo zo.
Wataƙila a ƙauye ko jaki bai ajiye ba ya zo zai ja da mai mota.
Aikin banza, aikin wofi a wannan tsohuwar motar naka, motar da duk ta yi fari, matsiyaci, matsiyaci, ka za ka dake ni, ka za ka dake ni a maimakon motar ka, aikin banza, aikin wofi na an fasa maka wannan shagiyar gwangwanin mota, aikin banza, ki ƙyale shi, ki ƙyale shi, ka zo ka dake ni ka rage kuɗin ka, kai banza ma irin kama da kai da motar banza, sha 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 banza, banza mai bilicin, mai bilicin, mai bilicin, banza mai bilicin, banza.
Ka san su mata kullum sai ana yi ana haƙuri da su. Haka ɗabi'ar su take.
Haka ne Ali Mufti. Hai. Hai.
Haladu.
Hai. Ali Mufti.
Ni fa yau ban gane maka ba gaba ɗaya. Tun da ka zo ka shigo min wannan shagon, yau ka yi hamma ya fi so 30 a gabana.
To magana ta gaskiya dai Ali Mufti, wallahi yunwa nake ji. Tun safe da kake gani na nan ban karya ba.
Babu abin da na sa a cikin ciki na. Iya gararumar sunan nan. In yi nan, in yi nan, in faɗi, in yi cin tun safe ita nake yi, babu abin da na sa a ciki.
Kaga wannan ya ganganci da rayuwa ne. Yanzu nan motsa ta kama ka sai ka ce kuma Allah ya dora ma ko? A'a, ba na waya ka ganin kira yaro ka kawo mana abinci.
To gwara dai saboda wallahi a halin da nake ciki dama ba ni da ko naira da ka gani nan. Ƙwandala ba na magani a limanci. Dan Allah kira a kawo mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Kai kaya na ne? Zo ka samu mana abinci da Allah.
Hello? Eh, ina unguwan Walawai. Eh wallahi wani dan matsala aka samu Yushau. Suna ƙoƙarin su taron mu ne, da Allah ku yi maza ku zo gaggawa. Ku kawo mu agajin gaggawa. Da Allah ka zo agajin gaggawa, dan Allah ka zo, ina jiran ku. Taron mu suka yi fa. Kada su kashe ni fa, kada su yi min illa. Har da 'yan tasha da gani suka haya 'yan tasha sun zo za su yi min illa. To shikenan, sai kun zo, sai kun zo. Wallahi zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya. Sai kun san wa ku taɓo. Wallahi tallahi sai kun san wa ku taɓo.
Ina nan ba take ne?
Na gode, na gode.
Da me fa?
Ah, ai wannan abin kirki kai mun. Abinci fa ka sa a kama.
Ah, Allah da annabi, wannan ba magana da zaka na yi wani wannan haladu. Ha? Ga wayan nan fa ana kira fa. Kuma ai wannan nan baka ce ai.
Baraka ce?
Kwarai kuwa.
Hello? Baraka, za a kawo abincin ne? Baraka. Baraka. Baraka, lafiya kuwa? Baraka, lafiya kuwa? Suwaye? Suwaye Baraka, suwaye? Baraka, suwaye?
Me ya faru ne wai?
Baraka, gida ba wallahi ba lafiya.
A tsaya mana, ka nutsu mana. To yanzu ya za a yi kenan? Na san baka ci abinci kuma ya ba magana abincin nan.
Abincin nan ka bar shi. In na dawo zan ci.
To ka da kuɗin mota ne?
Amma dai kuɗin mota ka san bani da shi. Bari zan taka a ƙafa.
A bari dai ko wani abu ne na saka maka dai a ofai ɗinka da yanzu.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kika samu mai magana.
To.
Kin ga ya isa haka nan, ya isa haka nan. Kawai ku ƙyale ni kawai. Na riga na yanke hukunci, ni na san abin da ya dace. Tunda ba za ku bani haƙƙina ba a yi abu cikin sassaucin da za a kowa za a fahimci juna ba.
'Yan sanda, 'yan sanda.
Kai! Ba ku ce ba ku da kunya ba sai ku tsaya. An kira filin botin ma, tafi ki bani wuri, sai kin biya ni. Wallahi tallahi ku zo. Sun kulle ofisa, ku zo ku buɗe, ku zo ku buɗe. Wallahi sun kulle gidan nan. Ku zo ku buɗe, ku zo ku buɗe wallahi.
Kai, me nake gani kamar 'yan sanda a ƙofar gidana? To me ya kawo 'yan sanda a ƙofar gidana?
Wallahi tallahi ba ku isa ba. Sai kun nuna min wacce ta fasa min glass nan kuma in danga ta ga jami'an tsaro 'yan sanda.
Dan Allah, ba dan ba, dan Allah kai haƙuri.
Ke za ka ba zan zama asara ba. Sai kun biya ni haƙƙina. Wallahi sai sun biya ni haƙƙina.
Kai haƙuri, ka daina daga saunin kai.
In dai ka daga murya na ku cuce ni kuma sa min glass? Eh, wallahi ba zan ɗau asara ba.
A'a. To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Me yake faruwa ne?
Eh, lafiya lau, me idan kai gane maka? Glass na aka rotse mun.
To ai dole in tambaya saboda na ga 'yan sanda a ƙofar gidana.
Au, kai ne mai gidan ma kenan. Alhamdulillah, ranka dai ku tafi mun da shi, shine mai gidan.
Ke gidanka ne dama?
Gidana ne nan kuma sunan 'yata ake.
Au, kai ne dama ka tara 'yan ta'adda a gidanka?
'Yan ta'adda kuma?
Saboda kawai su zo su ci zarafin mutane har aka rotse mai glass?
Yawa.
Kai ka ba su dama dama su rotse mai glass?
Ni na ba su dama.
Kai da Allah, kai, arrest this guy.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi siyayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake Alaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce ne?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je mu je mu je. Ba komai. In dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Baby.
Na'am, sweetheart.
Wannan wani irin guri ne ka kawo naka? Kai, amma wurin nan yayi kyau. Ka san farin abu fa yayi.
Kwarai da gaske, shi yasa ake ce ma wurin Y24 Palace.
Barkanku da zuwa White 24 Palace Hotel. Inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa gami da kulawa ta musamman. Mun samar muku da damar jin daɗin zama a cikin ƙayatattun ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga kowane saƙo na faɗin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama da morewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar kuna gidajenku. Muna da motocin haya domin taimakawa zirga-zirgar kwastomominmu. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Mun kuma faɗaɗa wajen da ƙarin ɗakuna na alfarma. Adireshinmu na nan a Ɗanladi na Sidi Estate, lamba 345, White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman, Domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Abin gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, God bless you. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta duku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
A to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala, ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran tunda haka ne.
A'a. Kai Daddy ka.
To za ki ga shi na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan fasilitin da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske, domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Ye? Domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KXD!
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ake. Suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake. Suna, ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna.
To menene ne nan duk dangi ne?
Ranar suna.
Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne.
Ranar suna.
Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne.
Ranar suna.
Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.